بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya ‘yan uwa masu kallo, ina muku maraba da wannan lokaci mai albarka da a kuma wannan institution na Abu Yasir, wanda yake zuwa muku da shirye-shirye daban-daban masu ƙayatarwa ko masu fa'idantarwa. Darasinmu na yau shine darasin Hisnul Muslim. Hisnul Muslim littafi ne wanda ya ƙunshi addu'o'i da yawa da ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala da yawa, wanda wannan addu'o'in suna da muhimmanci, wanda kuma wannan addu'o'in wanda ya rubuta su, wanda ya rubuta wannan littafin ya zaƙulo su ne daga cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addu'o'i ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da musu, wanda kuma idan mutum ya yi la'akari da su, wanda wannan addu'o'in za su gyara wa mutum rayuwarsa, kuma ya kasance mutumi ne wanda yake bawan Allah, wanda Allah zai zama mai masa gata, ya rinka kuɓutar da shi da duk daga saɓonsa, daga kuma duk wani wata hanya mara kyau. Waɗannan addu'o'in da suke tare da mu, kamar yadda na faɗa, addu'o'i ne wanda aka samo su a cikin littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma hadisan manzon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na farko, ya kamata mu san cewa duk lokacin da aka yi magana akan addu'a, to fa ana magana ne akan ibada. Ita kuma ibada, Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai ya cancanci a bauta masa. Sannan ibada ita ce dalilin da yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce mu a bayan ƙasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci mutane da aljanu ba sai dan su bauta mu. To ashe kaga cewa duk rayuwar nan da za mu yi a duniya dan mu bauta wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ne. To Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicce mu don mu bauta masa, bai ƙyale mu haka kara zube a watsa ba, sai ya aiko mana da manzanni su koya mana yadda za mu yi mu bauta masa. To wannan manzannin sun ɗora mu akan tafarki madaidaici, tafarkin da zai kai mu zuwa ga san Allah Subhanahu wa Ta'ala, tafarkin da zai kuɓutar da mu daga azabar Allah, tafarkin da zai kai mu zuwa ga mu samu yardar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. To saboda haka ashe bautar Allah Subhanahu wa Ta'ala ba haka mutum yake yin ta da ka ba. Duk lokacin da ka so ko ka kudurta a zuciyarka za ka bauta wa Allah, to dole ka yi la'akari da kan cewa wannan bautar da ka yi niyya ka yi ta, dole ka ta zamanto bauta ce wanda an same ta a cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ta hanyar karantarwar Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin Alƙur'ani mai girma. Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ce mu bauta masa, shi ya san halinmu kuma shi ya san rauninmu, shi ya halicce mu. Da haka sai ya ɗora mana abubuwan da za mu iya, bai ɗora mana abubuwan da za su gagare mu ba. Shi yasa Allah ya ce: "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Ya ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce baya ɗora wa mutum abin da ba zai iya ba. Wannan magana tana alaƙa da darasinmu ne kan cewa magana muke akan addu'a. Addu'a ita kuma ibada ce. To abin da nake so in kai gare shi shine cewa tunda ta kasance ibada ce, to ba a ƙirƙirar ibada da ka. Duk lokacin da za ka yi ibada, dole ka duba ka ga, ka tabbatar da cewa eh, lallai ibadan nan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce, ko kuma a cikin Alƙur'ani ka same ta. To don haka wannan addu'o'in ma za mu ga duk a cikin Alƙur'ani mai girma muka same su, kuma a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muka same su. Na haka in kai la'akari da wannan, to duk wata addu'a wacce ba a same ta ba a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba ruwanka da ita. Sai dai idan ya kasance addu'a ce taka wacce take da maslaha da kanka, to wannan za ka iya yi. Ba za a ce dole addu'a sai ta Larabci ba. A'a, Allah ya halicce mu da harsuna daban-daban da yare kala-kala. To idan ka so ka nemi Allah ya biya ma buƙatar ka, za ka iya yi da kowanne yare. Amma ni abin da nake magana a kai shine irin nau'i na zikiri da ake kirkirowa wanda ba a same shi ba a cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a ce ka zauna kai ta cewa la ilaha illallah tun daga safe har asuba, idan ka yi wannan ya kai falalar hajji sau 20 ko sau 100. To duk wannan za mu samu babu shi a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah zikiri ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Khairu ma qultu ana wan nabiyina min ba'di la ilaha illallah wahdahu la sharika la." To da ya ce haka, wannan ya nuna mana cewa zikiri ne kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sa, amma kasancewa a alakanta shi da wata falala wacce ba a same ta a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wannan shi ne kuskure.
Don haka duk wannan addu'o'in da za mu gansu da guraren da ake yin su, za mu ga a ciki da akwai addu'ar shiga banɗaki, da akwai addu'ar hawa mota ko hawa abin hawa, da akwai addu'ar sa riga, da akwai addu'ar abin nan, addu'ar cin abinci, addu'ar fita daga gida, addu'ar shiga gida, kai hatta addu'ar hatta lokacin da zaka sadu da iyalinka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana da akwai addu'ar da ta kamata mutum ya yi ta irin wannan lokacin. To kaga duk abin da zaka yi a cikin rayuwarka dole ka yi la'akari da wannan addu'o'in masu albarka wanda za su gyara ma rayuwa. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci shi ma haka kazalika lokacin da za ka yi da ake magana akan addu'a, tunda ita ma ibada ce, mu san cewa malamai sun ce ita ibada mutum baya kirkiranta da kansa, sai dai menene ya samo ta bisa karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma Alqur'ani mai girma. Dan haka shi yasa aka ce duk abin da ka kirkira wanda ba shi ba to zai zama to bid'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk mutumin da ya kirkiri wani abu wanda ba ibada ba ya shigar da shi cikin wannan ibadar, to za a yi masa watsi da kayansa kuma ba zai samu lada a kai ba. Wannan karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Akan haka shi yasa malamai suka ce al aslu fil ibadat al man wal aslu fil mu'amalat al hil, cewa asali abin da ake la'akari da shi a wajen ibada shine cewa ita ibada ba a yin ta sai Allah subhanahu wataala ya ce a yi. Shi ko mu'amala da kake yi da 'yan uwanka mutane da abokanka, abokan arziki ta yau da gobe, wannan halalin ce sai idan wani dalili ya nuna haramcinta. To kaga ashe duk nau'i na kasuwanci da zaka, idan ba aya ka samu ko hadisi ko abin nan wanda ya nuna haramcin wannan, to kaga zaka yi shi kai tsaye a matsayin halal ne. Amma idan ya kasance abu ne wanda shari'a ta haramta ma, to dole zaka guje shi. Ita ko ibada dole sai abin da Allah subhanahu wataala ya ba mu umarni mu yi ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar da mu mu yi shi. To wannan addu'o'in da suke tare da mu, malam da ya rubuta mana su ya kawo mana waɗansu fa'idodi masu matuƙar muhimmanci wanda suke alaƙa da wanda suke gyara wa mutum zuciya, wanda kuma suke taimakawa mutum ya san wannan addu'o'in kuma ya yi amfani da su. Wannan fa'idodin suna da yawa, amma kasan saboda la'akari da lokaci za mu tsaya a nan. In Allah yadda sai darasi na gabata, sai darasi na gaba insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa akan wannan addu'o'in, akan wannan fa'idodin masu muhimmanci. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.